Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Hamshakiya. Littafi na ɗaya wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta rubuta.
Trumpet News Hausa, muryar Birtaniya, madubin zamani.
A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne inda Nabiha ta ci gaba da cewa, na lura kamar akwai abin da ke damunka. Ko dai na yi maka laifi ne, bros? Ba ka son hira da ni kwanan nan. Ga Ami ba ta zama, kai ma idan ka dawo gida sai ka shige ɗaki. Ni ɗaya nake zama idan na dawo daga gun aiki. Ta turo baki ta ce, ina ga zan soma kwana a asibiti zai fi min. Ya miƙe tare da yi mata murmushi ya ce, kar ki damu, na san maganin matsalarki. Yanzu 'yar ƙaramar ƙanwata ta girma. Zan faɗa wa Ammi mu sa ranar aurenku da likita mu sha biki, kin ji my sweet sister? Kin ga ƙarshen kewarki ya zo. Za ki kasance da mai son ki and you will be happy. Kallonsa take tana tunanin Amman ba zai canza ba. Ta tura baki ta ce, ga kofi ɗinka ka sha kafin yayi sanyi. Na lura kun gaji da ni ne, shi yasa kuke son na aure na tafi na baku guri. Ya jawo hannunta ya ce, haba Nabiha, kin san daga ni har Ami muna son ki. Ni dai I just want you to be happy. In kina so bayan aurenki ki ce wa likita ku dawo gidan nan da zama. Kin ga ki, ga mijinki, ga Ami, kuma ga yayanki Aman. Dariya ta yi ta ce, yaya ba za ka canza ba. Ka san Halam ta zo hutu kuwa? Na san ita ce maganinka. Ko ba ka son surutu sai ka yi. An jima zan ɗauko ta ta zo ta taya ni zama tun da ku ba ku da lokaci na. Ya zaro ido ya ce, ki rufa min asiri da wannan ciwon kan. Idan kina so ki tafi gidansu, amma kar ki jawo mana ita dan Allah. To idan baka son na jawo ta, ka sha kofi ɗin nan yanzu ka kwanta kai barcinka. Naji, ya faɗa da sauri ya ce, a gabanki ma zan sha, amma ki tabbatar ƙarfe 6 ki tashe ni. Ta zaro ido ta ce, yaya 6? Yanzu ma fa 5:30. Ya ce, ai baccin minti 30 ya ishe ni, akwai abin da ya fi baccin muhimmanci a gabana. Nan ya kafa kai ya shanya kofi ɗin ya ja bargo ya kwanta yana faɗin, kar ki manta ƙarfe 6 fa. Idansa a rufe yake maganar. Murmushi ta yi ta ce, yaya have a nice rest. Ta fita, bacci mai nauyi ko ya ɗauke shi. Bai farka ba sai bayan sallar azahar ya farka. A hankali ya buɗe idonsa, ɗakin da duhu har yanzu. Ya miƙe tare da salati ya miƙe. Ƙwarai ya ji daɗin jikinsa. Ya nufi bayi tare da kunna wuta ya buɗa wa kansa shawa ya gama ya zari towel ɗinsa yana ƙoƙarin ɗaurawa tare da goge jikinsa. A lokacin ne idanuwansa suka kai kan agogon da ke maƙale a ban ɗakin. Ƙarfe 3 saura kwata. Ya zaro ido hankalinsa ya mummunan tashi ya fito da sauri a ruɗe. Ya dinga bi yana duba agogunan gidan, duk abu ɗaya suke nuna masa. Ya sa kayansa da sauri ya fito, ba kowa a gidan, duk sun tafi wurin aiki. Ga abinci nan da komai da komai an shirya masa a tebul. Ransa ya mummunan ɓaci ya zari motarsa ya fita. Komai bai shafa ba balle a kai ga cin abinci ya nufi makaranta. Idansa jajir kamar zai yi kuka ya nufi inda ya san zai same ta amma bai ganta ba. To me ya faru yau? Ya tambayi kansa. Nan ya je ya tambayi wata ta ce masa ɗazu ta ganta amma daga baya kuma sai ta ga ta fice. Ta kuma san ina take ba. Sam labarin bai masa daɗi ba. Nan ya dinga zagaye duk inda ya san zai same ta bai ganta ba. Haka ya dawo bakin hanya a wahalce inda bus ɗin ke ɗiban ɗalibai ko zai ganta. Haka ya zauna zaman jira har ya gaji har bus ɗin ta cika amma babu alamarta. A nan tashin hankalinsa ya ƙaru ya dinga tunanin ko wani abu ya faru da ita ne to. Idansa suka yi jajir, zuciyarsa ta dinga tafasa. Kai ka jawo kanka Aman, me na kwanciya kai ta barci? Me yasa ma na koma barcin nan bayan asuba?
Me yasa ban haƙura da barcin nan ba?
Trumpet News Hausa. Muryar Birtaniya. Madubin zamani.
Ya jima a cikin wannan yanayin. Sannan ya miƙe ya shiga motarsa ya nufi unguwar da ya san nan bus ɗin ke ɗaukanta take kuma sauke ta. Ya fakin motarsa ya kutsa cikin wannan babban gate ɗin yana tafiya da ƙafa yana zagaye gurin, amma shi bai ga ko da alamar gida ba. Wata babbar ma'aikata ce a gurin da kuma wani ƙaton Star Hotel. Bayansa ma wasu gine-gine ne, amma san ba alamar gida. Abin nan ya yi matuƙar ɗaure masa kai. Har dare sannan ya bar wurin ya dawo gida cikin tsananin ɓacin rai, ransa a ɓace. Bai kula kowa ba, ya shige ɗaki ya rufe kansa ya kwanta ya rasa me ke masa daɗi. Zuciyarsa ta dinga masa zafi. Wani irin zazzaɓi ya ji yana son ya rufe shi. Hakan ya sa ya miƙe da sauri ya nufi bathroom ya buɗe wa kansa shawa ko zai samu ya ji sanyi a ransa. Ba ƙaramin riƙe hawayensa ya ba. Saboda idan ya kuka zai ji sanyin zuciyarsa, wanda shi kuma baya son hakan. Wannan kuncin da yake ji tamkar hukunta kansa yake, saboda baccin da ya bai fita da wuri ya je sun tafi makaranta tare ba. Don haka ya babban laifin da zai hukunta kansa, kuma ya zama wajibi ya hukunta kan nasa. Ya jima a ƙarƙashin shawa sannan ya fito. Bayan ya yi alwala ya zo ya yi sallah. Har bayan sallar isha'i yana zaune bai fito ba. Hakan ya sa Nabiha ta biyo shi ta buga ƙofar ɗakin amma shiru. Hakan ne ya sa ta murɗa ƙofar, ta yi sa'a kuwa a buɗe take, bai sa mata ki ba. Duhu ne ya mamaye ɗakin. Nan ta sa hannu ta kunna wutar ta hango shi zaune akan sallaya ya haɗa kai da gwiwa. Gabanta ne ya faɗi. Ta matsa dab da shi ta kira sunansa tare da dafa shi ta ce, "Yaya." Ya ɗago kai ya kalle ta, idanunsa tamkar an zuba barkono. "Ya Amal, lafiya?" Ta faɗa cikin tashin hankali da firgita. Ya ce, "Ba na son magana, ki tashi ki fita ki kashe min wutan nan kamar yadda kika same shi." "Yaya, ba zan fita in barka a cikin wannan halin ba." Cikin tsawa mai gigita ƙwaƙwalwa ya ce, "Na ce ki tashi ki fita, ba na son ganin ki a yanzu, ki ƙyale ni, ina son na zauna ni kaɗai ne." A tsorace ta tashi ta fita. Tun da suke da ita bai taɓa mata tsawa irin wannan ba sai a wannan lokacin. Ta fita a tsorace ta samu mahaifiyarsa a falo ta faɗa cikinta ta ce, "Ammi, wani abu ya sami ya Aman. Yadda na gan shi ba lafiya ba. Tsawar da ya min ta tsorata ni." Nan da nan Ammi ta miƙe hankalinta a tashe ta nufi ɗakinsa ta kunna wuta. Ya ɗago kai zai yi faɗan nasa sai ya ga mahaifiyarsa ce. Hakan ya sa ya mai da kansa. Kuma dama ɗabi'arsu ce haka, ko da yaushe yake cikin damuwa ko matsala ko tashin hankali sukan yi irin wannan zaman da mahaifiyarsa. Tun ma lokacin da mahaifinsa yake da rai. Nan ta fahimci yana cikin damuwa, don haka ta fara tausarsa da kalamai masu daɗi ta ce, "Aman ɗina, ka yi haƙuri, ko ma menene ka ɗauke shi da sauƙi. Ka yi ƙoƙarin controlling kanka da ɓacin ranka. Ka tuna duk mutumin da ya iya controlling kansa da fushinsa to zai iya controlling komai a rayuwarsa. Daga inda ka gaza yin haka kuma to shi kenan komai ma ba za ka iya controlling ɗinsa ba. Wanda hakan yana nufin failure. Ni kuma ɗana na san he is not a failure. Da shi nake ji, nake gadara, kuma nake buri da tsammanin zai kula da mu da kansa da dukkan 'yan uwansa. Zai kuma kula da dukiyarmu gaba ɗaya. Don haka kar ka bari wani abu ya sa ka zama out of control. Ina son ka tuna, idan kana cikin fushi da tsananin ɓacin rai da zai makantar da kai, zai sa ka iya komai, wanda daga baya zai sa ka kai nadama. To ka yi ta addu'a kana neman tsari da shaiɗan da sharrinsa. Sannan idan kana tsaye ne ka zauna, idan kuma kana zaune ne to ka kwanta. Za ka ga duk abin da za ka yi cikin fushi to in kana zaune ne za ka yi shi cikin sauƙi fiye da idan kana tsaye. Haka idan kana kwance zai zo maka da sauƙi fiye da in kana zaune." Jin kalaman mahaifiyarsa ya tuno masa da mahaifinsa. Hakan ya sa ya runtse ido yana addu'a tare da kwanciya guri guda kamar wani ƙaramin yaro ya runtse idonsa. Hankalinta a tashe, zuciyarta ta taɓu, wato Amal gudan jininta. Tana masa addu'a tare da tofa masa tana shafar kansa. Hawaye masu ɗumi suka zubo masa ya ce, "Ammi, laifina ne, me yasa ne barci? Na san fushi tai saboda na yi wa kaina alƙawarin duk rintsi zan dinga tafiya da ita makaranta in kuma dawo tare da ita. Yau da ban je ba ta yi fushi ta tafi, ina zan samo ta?"
Idan wani abu ya faru da ita fa? Ammi, na yi deserving halin da na tsinci kaina. Ammi gaba ɗaya ya ruɗa ta, ta ma rasa inda kalamansa suke nufi. Nabiha ce ta shigo ɗakin, dama tana tsaye a ƙofa tana jin su, ta ce, "Ya Aman, yarinyar da bata san da kai ba? Yarinyar da baka taɓa faɗa mata kana son ta ba? Yanzu haka idan ka zo gabanta ba ma za ta gane ka ba, bata san kai waye ba, ta yaya za a yi ta fushi da kai?" Ya katse ta ce, "Ba za ki gane ba. Maganar mu ta zuciya da zuciya ne. Tsakanin zuciyata da zuciyarta ne suke magana. Kuma muka yi wa juna alkawari, kuma zuciyata ta faɗa min, jikina ya bani cewar zuciyarta tana fushi da ni saboda yau na karya alkawarin da na yi." Buɗe ido ta yi da baki da hanci tana kallon sa. Tsantsar mamakinsa ya kama ta. Alamu na hauka a tare da shi duk sun bayyana. Fashewa ta yi da kuka kawai ta tashi ta fita daga ɗakin. Yayin da kwatanta halin da Ammi ta shiga ba zai yiwu ba. Lokaci na farko da ta taɓa ganin ɗanta cikin wannan yanayin. Ta san dai tun yana yaro yakan zauna ya ta surutai shi ɗaya yana cewa shi da matarsa ne, kuma takan kau da kai ta maida shi abun a yarinta. Anya ban yi kuskure ba da na kau da kai akan al'amarin Aman tun yana ƙarami har na bar shi ya girma da wannan tunanin? Kallonsa take tana addu'a tana hawaye har sai da ta lura barci ya ɗauke shi sannan ta fita. Ta taho falo ta samu Nabiha cikin tashin hankali, ta faɗa jikinta tana kuka ta ce, "Ammi, na faɗa miki. A kwanaki na ce miki yaya ƙwaƙwalwarsa ba lafiya, amma baki yarda ba, Ammi yaya zai yi hauka." Amin ta kalle ta tace, "Ba abin da zai faru da Aman ɗina. Aman ɗina ba mahaukaci ba ne, kawai damuwa ne ya sa shi yin wannan maganar. Wace yarinya ce haka yake take son juya masa ƙwaƙwalwar ta yaro na? Na zata Aman ya wuce wannan stage ɗin da matasa ke tsintar kansu a lokacin tasowarsu. A wannan shekarun nasu ba sa bambance mai kyau da mara kyau. Idan zuciyarsu ta kamu da son mace irin wannan so mai tsanani, to komai ma na iya faruwa da su. Manta komai suke yi da iyayensu da ƴan uwansu, su makance su haukace akan wannan soyayyar." Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku mu kasance lafiya.
Trumpet News Hausa. Muryar Birtaniya. Madubin zamani.